Bismillahirrahmanirrahim. Gurbin Ido kashi na 42. Abokanan nishaɗi, kar dai ku manta da ajiye mana comments, liking da kuma sharing zuwa group group ɗinku. Sannan kar ku manta da danna mana subscribe domin ta haka ne za ku dinga kasancewa da dukkan shirye-shiryenmu. Wani kallo ya watsa masa, tun da ya ji amsar da ya bayar, ya san da maganar kenan. Sai ya dakata da haɗa takardun. Idan ka ji haushi, me zai hana kai ka je ka ɗauko ta? Dariya ya sake sosai. Ai ba dole na bace, ga dole na can tana jira na. Kuma inda ita ce, da tuni na tsufa a school ɗin, don ba zan bari Allah ya kama ni da laifin rashin sauƙe haƙƙin da ke wuyana ba. Yana gama maganar sai ya miƙe yana ‘yar dariyarsa, zai fice daga ofis ɗin. Har ya kusa ƙofa sai kuma ya tsaya. Da za ka zo sai mu wuce gida tare, ka fara cin abincin rana kafin ka tafi. Ya faɗa da cikakkiyar kulawa a cikin muryar tasa. Sai dai kallo ɗayan da Jafar ya masa, ya ba shi amsarsa. Sai ya kaɗa kai kawai ya fice a ofis ɗin yana murmushi. Ya gode wa Allah da ya ba shi juriya da hikimar zama da Jafar ɗin. Mutumin da yake jinsa tamkar cikin mahaifa guda suka kwanta da shi. Riƙe da suit ɗinsa a hannu ya fito, kana ya sauko kai tsaye zuwa fulo ɗin ƙarshe. Ya kuma wuce parking lot na ma'aikatar. Key ɗinsa dama yana hannunsa tunda ya sallami direba ɗinsa. Don yau ɗin ya tsara lokacin tashinsa zai iya kaiwa dare. Don haka ya ba shi umarnin tafiya idan aka yi azahar. Sai gashi kuma wani abin da baya cikin schedule ɗinsa na yau ya taso masa. Da hannu ɗaya yake driving ɗin cikin jin wata irin kasala a jikinsa. Kai tsaye masallacin da yake sallah idan sallar ta riske shi akan hanya irin haka ya nufa. Ya samu jam'i na sallah azahar ɗin sannan ya sake fitowa. Ya wuce restaurant ɗin da yakan ci abinci lokaci zuwa lokaci. Ya yi oda ɗin abincin ya ɗan tsakura sannan ya biya su. Kai tsaye ya wuce zuwa makarantar yana duba lokaci gami da jan tsaki. A yadda jikin nan nasa ya yi sanyi, ya tabbatar komai nasa ya rushe. Sai dai ya bar wa gobe kuma. Ya fuskanci wani irin lalaci ne yake son kama shi a 'yan kwanakin nan. Ko zuciyarsa tana la'akari da irin aikace-aikacen da ya samu a 'yan kwanakin nan ne, take ganin ya kamata ya ɗan samu hutu, wanda shi kuma bai shirya wa hakan ba. Karo na uku kenan da mai kula da ɗakunan kwanansu idan sun tafi hutu ta sake leƙowa tana tambayar ta. Bai iso ba ne har yanzu? Gashi ofis ɗin principal ɗin shi ma a kulle yake. Duk ɗakunan da za a yi kiran su ma a rufe suke. Cikin ƙarfin hali ta murmushi. Kada ki damu Rebecca, nan da minti 10 idan bai iso ba, sai ki taimaka min mu fitar da kayan da samu okada na hau. Kai ta jinjina, shikenan ba damuwa, fatan dai kawai Allah ya sa lafiya. Amin. Maimunatun ta amsa mata tana son danne rauninta da kuma fargabarta. Tunda ta fara makarantar ita ce ta farko da take riga su Afra tafiya gida. Ko sau ɗaya Hisham ɗin bai taɓa delay na zuwa ɗaukar ta ko kuma kawo ta ba. Dalilin kenan da ya sa yau ɗin suke mata dariya za su riga ta tafiya gida, amma bata damu ba. Ta ce musu ta san yana hanya, ƙila ma kafin su gama ficewa a makarantar ya iso shi ma. Wannan dalilin ya sa suka tafi suka bar ta. Don dukkaninsu sun san himmar Hisham ɗin wajen zuwa ɗaukar ta. Sai ga shi abin mamaki, duka makarantar an fashe sai ita ɗaya ta rage. Baya ga fargabar abin da ya riƙe Hisham ɗin, har da zazzaɓin da tun jiya take jin somu-somun alamun zuwansa. Zuwa yanzu kuwa ya fara haɗe mata har da ciwon kai. Abin da ya sa ta sake yin laushi sosai, jimawa kaɗan sai ga hawaye sun fara layi saman kuncinta, tana ɗauke su. Tun ba yau ba dama ta san ita ɗin raguwa ce wajen saurin kuka. Sai ga shi ɗabi'ar tata tana son dawowa. Tun tana zaune sai ga ta ta koma saman gadon su Afra ta cure waje ɗaya. Tana jin jikinta kamar ana sassara mata shi. Hakanan kanta da jikinta kamar an ɗora mata dutse. Sanda Rebecca ta turo ƙofar take shaida mata an zo ɗaukar ta. Sama-sama take jinta, amma cikin ƙarfin hali ta amsa mata da to. Wani shashi na zuciyarta tana jin ya ɗan sake.
Ta samu sauƙin tunanin ko wani abu ne mai muni ya samu Hisham ɗin. Mr. Rebecca ce ta ɗauka mata wasu kayan, ta ce ta bari ta fitar mata da su. Ita kuma ta lallaɓa ta miƙe a hankali, sai ta koma ta zauna. Saboda jinta ta yi kamar tana yawo ne a kan iska. Ta dafe kanta da hannunta tana jin kamar zai faɗo ƙasa. Kamar fa yana sauri ne, zan fitar miki da sauran kayan, ki yi ki fito. Ta faɗa ba tare da ta lura da yanayin Maimunatun ba, tana ɗaukan sauran jakar tata da ta rage. Agogon gaban motar ya kalla, mintuna kusan 4 kenan yana jiranta. Me ta tsaya yi? Ya tambayi kansa a zafafe. Baya son zaman jira ko ƙanƙani, ɗabi'ar da ya fi tsana kenan. Sai ya ɗaga kansa yana duban hanyar da za ta sada ka da ɗakunan kwanan ɗaliban. Daidai sanda take fitowa tana takawa ne a hankali, cike da taka tsantsan, saboda yadda take jin jikinta kamar ba nata ba. Iska kuma na son wasa da ita daga hagu zuwa dama. Fuskarta ta ɗan tasa kaɗan, wala Allah zafin zazzaɓin ne ya sanya hakan. Lokaci bayan lokaci tana sanya tafin hannunta tana dafe kuncinta. Fuskar yarintan nan tata tana nan, sai dai ta fara cika ta kuma fara sauyawa. Fuskar Shahida ce ta faɗo masa a lokacin tana irin shekarunta. Irin wannan lokacin da take ɗalibar secondary school kamar haka. A wata rana da ya yi mata surprise ya zo ɗaukarta daga makaranta. Ranar da ya samu cikar burinsa a lokacin, ranar da ya samu shaidar zama cikakken matuƙin jirgin sama mai lasisi. Irin murna da ɗokin da ya gani a saman fuskarta ba a misali. Ban zaci ganinka ba, har ka zo ɗaukana da kanka? Shi ne abin da Shahidan ta ce. Saboda me? Ya tambaye ta kai tsaye. Shiru ta ɗan yi still tana murmushi, da alamu tana masa kara ne akan abin da za ta faɗa. Faɗi mana, ki faɗi abin da yake zuciyarki. Murmushi ta sake yi tana girgiza kanta. Ka bar shi kawai, sai kin faɗa, ko ni na ari bakinki da ci miki albasa. Mutum ne kai mai wahalar fahimta, mai tsaurin ra'ayi, marar sakewa da mutane, marar alƙibla. Baki ta rufe tana dariya, matsalarta da shi kenan. Yana iya karantar abin da ke zuciyarta daga kallon ƙwayar idanunta kawai. Yana da wannan baiwar sosai, shi yasa duk sanda ya dage sai ta kalle shi ido da ido, ba kasafai ta fiye yadda ba. Domin bayan dafin da zai barwa gangar jiki da zuciyarta, sai kuma ya karanto sirrinta. Ni dai ban faɗa ba, ni kuma na faɗa. Duk da irin waɗannan halayen nawa, amma na cancanci a bani soyayya. Don haka babu abin da zan iya cewa. Mafi ƙarancin abin da zan ce shi ne, na gode da kika buɗe min idanuwana da kuma zuciyata kika nuna min hanya. Ina godiya da soyayya. Kalamansa sun mata daɗi sosai, kuma ta sake tabbatarwa da cewar lallai mahaƙurci mawadaci ne. A daddafa take ƙarasowa cikin wata irin tafiya da ta yi kama da takun isa ko yanga, wanda sam babu ɗaya a cikin biyun, illa ciwon da take ji a dukkan gaɓɓanta. Tun daga nesa idanuwanta ya sauka a kan motar, tana da yaƙinin ba motar Hisham ba ce, ba kuma ta san me motar ba, don ba ta taɓa ganinta ba a cikin rayuwarta. Don haka ko da ta isa sai ta ja ta tsaya tana ɗan duba-dubanta, ko za ta hangi motar Hisham ɗin. Wala Allah wannan motar ba ita ce ta zo ɗaukar ta ba. Idanunsa ya buɗe a hankali daga dogon tunanin da ya tafi, jin shiru har yanzu babu ita, babu kuma alamarta. Kai tsaye kanta suka sauka idanuwan nasa, sanda take duba-duban. Sai ya sanya hannunsa saman hon ɗin motar, ya danne shi ba tare da ya ɗauke idanuwansa daga dubanta ba. Wani irin firgicewa ta yi saboda yadda ƙarar ta saukar mata a bazata. Baƙaƙen gilasai ne, bata tsammaci kwata-kwata akwai mutum a cikin motar ba. Ƙafafunta ne gaba ɗaya suka yi wani irin laushin da ba za su iya ɗaukar ta ba. Tilas ta silale a wajen tana dafa da kunnuwanta, jikinta na wani irin rawa. A hankali ya buɗe murfin motar ya fito, ya fara takawa zuwa inda ta silale ɗin. Tana tsugune a wajen, ta cure waje ɗaya. Ya ga yadda ta yi matuƙar tsorata ta cikin madubin motar. "Get up," ya faɗa a taƙaice yana duban ginin makarantar cikin yanayi na nazari. Yayin da sautin muryarsa ya sake sanya Maimunatun ƙara ɗimaucewa. Tsoronsa ya sake shigarta. Idanu ya sauke a kanta jin bata motsa ba. Bata kuma ce komai ba kamar bata wajen. Sai ya lura da yadda jikinta yake rawa, da gaske tsorata ta yi sosai. Kafin ya sake cewa komai, Mrs. Rebecca da ke goye da jakarta ta iso wajen. What happened? Me ya faru? Kamar fa bata da lafiya ne sosai. Ko jikin ne? Ta faɗa tana ƙarasowa kusa da Maimunatun tana kama kafaɗarta, tana kuma tambayarta. Sannan ta fara ƙoƙarin ɗago ta. Sa, jikinta da zafi sosai, kuma kemis ɗin makaranta sun riga da sun rufe. Sai dai idan kun fita ku samu wani waje a sama mata magani. Ta faɗa cikin girmamawa bayan ta raka Maimunatun cikin motar ta zaunar da ita. Thank you. Ya faɗa a taƙaice. Sannan ya taka zuwa motar ya shiga ya tada ta. Sai dai can ƙasar ransa da zuciyarsa yana jin wani babu daɗi a cikin ransa. Tun da suka fara tafiya, ƙwaƙƙwaran motsi ba ta yi ba a cikin motar. Sai ma sake takurewa da ta yi saboda yadda uwar AC ɗin da ya balbala wa motar take barazanar hallaka ta. Mungun sanyi take ji kamar me, ga zazzaɓi ga kuma sanyin AC. Abin da ya sake galabaitar da ita kenan. Sanda take shirin buɗe murfin motar tana shirin fitowa ne, wani zazzafan amai ya kubce mata. Duk yadda ta so kada ta yi shi a cikin motar, amma abin ya ci ƙarfinta. Take ta wanke jikinta zuwa ƙasan motar. Sai ya zara seat belt ɗinsa yana fitowa daga cikin motar. Zagayowa ya tsaya inda take aman, yanayin fuskarsa na sauyawa. Why J? Why? Ya samu kansa da tuhumar kansa da kansa. Yanda take yunƙurin aman ya isa ya gaya maka, tana jin babu daɗi ne sosai a cikin jikinta. Bai san kuma yadda zai taimaka mata ba. Sai ya ɗan tura mata murfin motar ta sake dafe shi kuwa sosai ta ci gaba da kelaya amanta. Ruwan roba ya fidda a motar ya miƙa mata sanda ta gama aman. A galabaice ta karɓa sai da ta kusan minti 2 sannan ta iya kuskure bakinta ta zubar. Ya sa hannunsa ya rufe motar sannan ya zagaya seat ɗinsa ya sake shiga ya tashi motar a hankali yana yi wa mai gadi hon. Mai gadi ya ɗage masa ƙofa suka sake ficewa daga cikin gidan ba tare da ko ciki sun shiga ba. Ganin yadda take rawar sanyi sai ya sa hannu ya kashe AC ɗin. Tuƙi yake yi a hankali yana tunanin wani asibitin zai kai ta. Daga ƙarshe dai ya samu kansa da yi wa kansa jagora zuwa asibitin da marigayiya Shahida ke ganin likita. Sun ɗan sha fama kafin a gano fayil ɗin nata, idanuwansa a kan sunan da ke jikin fayil ɗin. Sai ya janye shi gefe yana gaya wa reception ɗin su mai da wannan ɗin a buɗe sabo da wani sunan daban. Me sunan da za a saka? Ma'aikacin ya tambaye shi. Maimuna Jafar. Bakinsa ya suɓuce kawai ya ji ya furta hakan. Sai ya mai da kansa ga wayarsa yana juya sunan a cikin ransa. Bayan likita ya gama ganinta ne dole ya sa aka bata ɗaki saboda yadda ta galabaita. Tana ta aman har yanzu, hakan ya sa aka jona mata ruwa bayan ya mata allurai. Cikin lokaci kankani bacci mai nauyi ya ɗauke ta a saman gadon. Idanuwansa ya ɗan kai kan fuskarta, fuskarta har ta ɗan yi fayau akan ganin da ya mata ɗazun. Wani irin abu mai kama da tausayinta ya tsarga masa. Yana ganin kamar hon ɗin da ya danƙara mata ne, shi ya silar ta'azzarar ciwon nata. Dan likitan ya faɗa akwai abin da kamar ya ɗan razana ta ne. Dubansa ya kai kan hijabin da ke wuyanta tun ɗazu, wanda da shi aka sha gwagwarmayar aman. Akwai buƙatar a cire mata shi, to amma ba zai iya ba. Agogon hannunsa ya kalla, bai san yaushe za a sallame su ba. Uwa uba ma likitan ya ce sai yanda ya ga jikin nata, sannan shi kansa drip ɗin kaɗan-kaɗan yake ɗiga. Ba zai yiwu ya ta zama ya bar dukkan ayyukan da ke gabansa ba. Don haka ya fidda wayarsa ya soma duba nambar Anni, har zai kira ta sai ya fasa. Ya duba nambar Baba ta bawa, Allah ya taimaka kuwa ya ganta. Ya danna mata kira ya kuma gaya mata direba ya ɗauko ta yanzu ya kawo ta asibitin. Daidai lokacin suna tare da Anni tana haɗa mata kwaɗon zogale, sai ta dube ta. Manya ne ya kira ni, wai a kawo ni asibiti.
Cikin mamaki Annu ta kalle ta. Waye kuma ba lafiya?
To mata, kuna magana da Hajiya Mira mai kayan mata. Don Allah don Annabi mata, na zo muku da wani magani. Ina macen da ba ta da kwanciyar hankali take cikin matsala a cikin gidan aurenta. Ina macen da ta zama bora kishiya ta hana ta zaman lafiya ita da mijinta. Ina macen da dangin miji suka hana ta kwanciyar hankali da ita da mijinta. Wannan maganin da kuke gani, rantsatsen magani ne mai cike da sirrika na mallaka iri daban-daban. Don Allah don Annabi, ban yarda mace da ta san tana zaman lafiya da mijinta ta yi amfani da wannan maganin ba. Wannan maganin an kawo shi ne domin mace da take cikin matsala take fuskantar barazana a cikin gidan aurenta. Wannan maganin na matan da suka rasa gane kan mazajensu ne, ko kuma matan da mazajensu suke neman matan waje. Don Allah idan har kin san kina fuskantar wata matsala a gidan aurenki, ki jarraba wannan maganin. Wannan mallaka da kuke gani, mallaka ce mai sirinji. Ba a sa ta da hannu, ba a sa ta da hannu, da sirinji ake matsa ta. Ko kuma ki zuba ta a leda ki matsa a gabanki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan mallakar, in ba ku ƙaramin misali, mallaka ce da take da mahaɗi iri daban-daban. Duk macen da ta yi amfani da wannan mallakar ta cutar da mijinta, ban yafe mata ba. Domin muna kawo muku wannan mallakokin ne domin ku samu waraka da samun kwanciyar hankali a gidajen aurenku. Ba don cuta ko kuma zamba ba. Ina macen da namiji ya cuce ta, ya kuma yaudare ta, ya sadu da ita kuma ya ƙi aurenta. To don Allah ta yi amfani da wannan mallakar mai sirinjin ta matsa a gabanta, ta haɗu da shi sau ɗaya kawai cak, daga ranar kuma ta yi blocking ɗinsa ta kashe wayarta in ta ga dama ta bar garin. Babu zaune, babu tsaye, babu kwanciyar hankali sai ya nemo ki kuma sannan sai ya aure ki. To haka zalika mace da take cikin tashin hankali take da baƙar kishiya take da dangin miji wanda suka tsangwame ta. Don Allah ta yi amfani da wannan mallakar sirinjin. Kuma wannan mallakar mai sirinjin ba wai mallaka ce wanda idan kika yi amfani da ita sau ɗaya tak shikenan ta gama aikinta. Mallaka ce da sai ta yi shekara 10 a jikinki kuma ba ta da makari. Sai dai idan ke kika karya abinki ta hanyar yi wa mijinki wulaƙanci ko kuma bin hanyar da bata dace ba. Shi yasa na ce muku wannan mallakar sirinjin na wanda suke cikin tashin hankali ne masu baƙar kishiya annamimai wanda suke hana su zaman lafiya da mazajensu. Idan har ƙauna nuna kulawa ki zama matar so kuma mowa a wajen mijinki, to ki yi amfani da wannan mallakar sirinjin domin ita ce kankat. Wasu sirrikan ma ba za su faɗi a nan ba. Sannan kuma ita wannan mallakar sirinjin ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Ga masu buƙatar wannan mallakar sirinjin za su iya tuntuɓa ta ta nambar wayata wato 081 42 80 0199, 08142800199 ko kuma 070 68 55 80 96, wato 07068558096. Ga mutanen Saudiya za ku iya samun wannan mallakar a kan wannan nambar 0597343849, wato 0597343849. Ga mutanen America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su yi mana magana ta WhatsApp a kan wannan nambar 081 42 80 0199.